Juma'a kenan, yayin da Mansur ya kashe Suleiman Musa ɗan shekaru 25 daga ƙauyen Goda bayan wata muhawara da ta rikiɗe zuwa rikici. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, marigayin ya ziyarci budurwarsa Firdausu Umar a gidansu lokacin da Mansur yayin ta shi da sanda a kai, lamarin da ya janyo masa munanan raunuka da suke sanadiyar ajalinsa. A cewar SP Kiyawa, kwamishinan 'yan sandan jihar CP da Bakori ya bayyana damuwarsa kan lamarin, yana mai roƙon jama'a da su riƙa bin hanyoyin sasanci, musamman wajen warware rikice-rikice maimakon amfani da hankali.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a da kacin.
Hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano bisa jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a an fara sai da katin ɗaukar jarabawa ta shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha, wato scratch card, a ranar Laraba 30 ga watan Afrilu a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jiha kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta, wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar, wato scratch card, 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a na albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawa na makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ka nemi naka don samun nasara. Za a rufe sai da katin ɗaukar jarabawar, wato scratch card, a ranar 16 ga watan Mayu. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Masana kan ayyuka ya dago.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga miƙo min makulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Rediyo. Faɗi ra'ayi.
Kafar ka kafar mu.
Shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada kuma shugabar ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumi ta jihar Kano Algon, Hajiya Sa'adatu Salisu Soja mai jama'a, a madadin daukacin shugabannin ƙananan hukumi na jihar Kano 44 suke taya jagoran ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso murna bisa digirin digirgirin na girmamawa da jami'ar Aliko Dangote da ke garin Wudil ta bashi kan kimiyya da fasaha. An sanya ƙwarya a gurbinta, kuma jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya cancanci kowanne irin matsayi da mukami a fannin ilimi a Najeriya baki ɗaya. Ƙungiyar tana sake taya murna ga waɗanda suka samu digirin girmamawa da suka haɗar da Alhaji Dahir Barau Mangal, shugaban rukunin kamfanin jiragen sama na Max Air, da Alhaji Mustapha Amasko, shugaban kamfanin Amasko. Mai girma jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya maka jagora. Wannan sako ne daga ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumin ta jihar Kano Algon bisa jagorancin shugabar ƙungiyar kuma shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada, Hajiya Sa'adatu Salisu Soja mai jama'a, ta hannun jami'in hulɗar jama'a na ƙungiyar kuma shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Siraji Ibrahim Imam.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu zan tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda ƙungiyar Falasɗinawa ta Hamas ta saki ɗan Isra'ila nan kuma ɗan asalin ƙasar Amurka Eden Alexander a wani mataki da ka iya farfaɗo da tattaunawar zaman lafiya a zirin Gaza wanda ya sha fama da rikici mai tsanani. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce an miƙa Alexander ga ƙungiyar agajin gaggawa ta Red Cross. An dai kama Alexander daga sansanin sojin Isra'ila da ke kudanci yayin wani mummunan hari da Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoba na Shekarar 2023 wanda ya janyo rikicin da ke gudana a Gaza. Sakin nasa ya zama na farko daga cikin musayar fursunoni tun bayan da Isra'ila ta karya yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas a watan Maris bayan kwashe makonni 8 ana ci gaba da kwafsawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin Najeriya CBN ya sake gargaɗi 'yan ƙasan nan dangane da masu damfara da ke yada sanarwar bogi kan bayar da kwangila da rance da tallafin kuɗi da ake dangantawa da bankin. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, bankin ya bayyana damuwa kan yadda wasu ke ci gaba da amfani da sunan CBN wajen yaudarar jama'a duk da gargaɗin da aka riga aka yi a baya. Daraktan yaɗa labarai ta bankin, Mrs. Hakama Sida Ali, ta jaddada cewa bankin bai taɓa ba da izini ga wata ƙungiya ko mutum don ya raba tallafi ko ya bayar da kwangila a madadin sa ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta ta samu gurbi a gasar zakaran nahiyar Turai bayan da ta doke Roma da ci 2-1 a wasan da suka buga a ranar Litinin. Ƙwallon da Ibrahim Suleiman ya zira a minti na 76 ya ba Atalanta damar hawa mataki na uku a teburin Serie A. Wannan nasara ya kawo ƙarshen jerin wasanni 19 da Roma ta yi ba tare da ta sha kashi ba.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a rana mai kamar ta yau, 13 ga Mayun 1857 aka haifi Sir Ronald Ross, wanda ya gano cewar sauro ne ke haɗa cutar zazzaɓin cizon sauro a garin Almora na ƙasar Indiya. Sir Ross ya fara bincike kan cutar zazzaɓin cizon sauro a shekara ta 1992. To baki ɗaya abin da ya samu kenan cikin labaran Barka da Asubar, sai dai kafin mu sallama ga Binta da tishin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya raba kayan koyo da koyarwa na naira biliyan 2.8 ga makarantun gwamnati a jihar. Jam'iyyar PDP ta naɗa Malam Ibrahim Shekarau a matsayin mamba a kwamitin amintattu na jam'iyyar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabbin kwamishinonin hukumar INEC da mambobin hukumar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa. Daga ƙetare kuwa, an sako ɗin Isra'ila nan kuma ba Amurka Edan Alexander daga zirin Gaza bayan tattaunawar Amurka da Hamas.
Abin da aka gasa shi ya ga wuta. Abin da aka gasa shi ya ga wuta, karin maganar kenan wannan rana ta Talata. A madadin Sandra Kaura, jami'ar da ta tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM.
Taskar 93.1 zangon FM.
Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano.
Gabata. To sai dai gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Lagos ya soki kalaman wanda ya bayyana a matsayin tozarta Najeriya a idon duniya. To sai dai a yayin taron tunawa da marigayi Pa Edwin Clark da aka shirya a Abuja ranar Alhamis, Peter Obi ya ce maganganun da yake yi dangane da halin da siyasa da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki ba su nufin.